Idan kuma kuka ɓata da mace long time, sai ta dawo ta nemi ka, ya za a yi? Akwai bambancin mace ta yaudare ka da bambancin da kun yi faɗa long time, kuka ɗauki lokaci mai tsawo ba ku yi magana ba. Ai idan kun yi faɗa, shi faɗa a soyayya is normal, ana yin faɗa. Amfanin faɗa shine kowa ya gane kuskuren shi, a dawo sai a gyara, sai soyayya ya daɗi. Shi kuma yaudara, shi kalmar yaudara, bari zan gaya maka. Kalmar yaudara shine mutumin da ya barka saboda yana tunanin wanda ya koma gun shi ya fi ka wani abun duniya. You understand? Ko a zuciyar shi ya ga cewa ba zai iya soyayya da kai ba, wanda ya koma yana tunanin ya fi ka. Wato ya rena maka arziki, ya rena maka halinka, ya ƙasƙantar da kai a matsayinka na namiji ko mace, ko namiji ko mace. You understand? Akwai bambancin yaudarar mace da namiji ma. You understand? Amma duk yaudara ne. Ka gane? To shine abin da nake nufi. So wannan normal ne maganar da ka faɗi. Idan ta dawo, za ka karɓe ta mana. Za ka karɓe ta idan ta dawo, saboda me? Ai kun yi faɗa ne kuka dawo. You understand? But amma abin da nake so in gaya maka a nan shine sai ka zama na cewa kana da boundary tsakaninka da ita. Me nake nufi da boundary? Misali, idan misali ka ce za ka je gunta yau, sai ta baka excuse, ta ce da Allah ka yi haƙuri ba, bayan ta yadda za ka zo, sanda zo su ce ba ta fito ba, ta ce tana aiki. To daga nan za ka ɗau mataki saboda kar ya ƙara faruwa nan gaba. Kai ne ka kira ta bata ɗauka ba, kuma bata kira ka ba. To daga nan sai ka ɗau mataki. Tun daga nan idan kana ɗaukan mataki akan abin da take maka, za ta daina yi maka. Saboda ba wai na ce ba za a yi faɗa soyayya ba. Shi faɗa soyayya ma abu ne mai daɗi. Amma abin da nake so ka gane shine a soyayya dole sai ka yi creating boundary naka. Sai saboda faɗa ya zama less, ya zama ba a cika yawan faɗa, amma dole za a yi faɗa. Because dole ne, conflict is inevitable. Faɗa ya zama dole, amma ability a solving in issues, a gyara matsalan da ya faru, wannan shine yake making ɗinka ka zama namiji. So shawarar da zan baka, ka karɓe ta da hannu biyu. Amma abin da nake so da kai a matsayinka namiji yanzu shine ka tabbatar cewa kai ne in control a relationship ɗin. Shine yanzu duk abubuwan da take maka a da, ka tabbatar cewa yanzu idan ta yi maka shi wanda kake tunanin cewa kai ba za ka iya jimriya ba, ka tabbatar cewa ka akwai doka a relationship naka, that is boundary. You understand? Idan ka iya creating ɗin boundary relationship ɗinka, to soyayyanka zai yi daɗi. Za ka ji daɗin soyayyanka. You understand? So for that reason za ka dawo ka karɓe ta, there is no problem, relationship naku ya koma normal kamar da. Amma in yaudaran ka ta yi, ta bar ka ta koma gun wani, ka gane yaudara ne. To ni shawarar da zan baka shine nace kar ka yadda ka dawo da yarinyar da ta yaudare ka, saboda akwai damuwa. In ka dawo da ita, za ta ƙara maka, don yaudara za ta ɗauka cewa abu mai.